Sakayya, sakayya. Sakayya, sakayya.
To, na so a ce ku
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nabila, waye wannan?
Adnan, ga bakon daga Kaduna yake, gobe ma zai wuce.
Ok, gaskiya ne, sannan ka baƙo.
Barka dai. Ya aiki?
Lafiya lau.
Baƙo, an sauka lafiya?
Nabila, na ga kin yi baki. To bari in je.
To shi kenan, na gode.
Ok, to shi kenan. Sai an jima. To malam, sai an jima.
Ok, sai an jima.
Gaskiyar magana, Adnan baya cikin zuciyar Nabila.
Ahmad, idan na ji abin da ka faɗa kuma na fahimce ka, kana magana ne akan Nabila ba ta sona a yanzu.
Ni ma haka na fahimta daga gurinta, zaman da muka tsakanin shekaran jiya da jiya.
Waye a zuciyar Nabila a yanzu?
Wannan baƙon na gidanmu, Aliyu.
Tabbas na ga alamun hakan. Idan kuwa hakan ya tabbata gaskiya ne, sai na zama ajalin baƙon nan da ke gidanku. Idan kuma ban yi sanadiyyar raba shi da numfashin shi ba, sai na masa illar da ba zai taɓa jin sha'awa aje soyayya wata ƴa mace a cikin zuciyar shi ba. Bari in je in same ta, in ji matsayina a wajenta a yanzu.
Ban yi tsammanin rashin hankalin Balama ya kai ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kura ba. Yaushe Salim ya samu baki har ya samu daman jefa maka maganganu haka?
Ai ina ganin hakan ya samu nasaba ne ganin yadda wasu suke mata. Suna yi kaman za su durƙusa mata. Shi yasa yake jin kaman shi wani ne.
Kana nufin ya riƙa? Ai duk ɗan akuya bai isa ya ce ƙahonsa ya kai na rago ba don uwar mamansa.
Ai ko bajimin zaki babu yadda zai yi da giwa a dawa, bare kuma wani ɗan ƙanƙanin abu wai shi kwikwiyo. Ban taɓa tunanin cewa zan so Nabila ba, amma tun da ya nemi hana ni mu'amalan gaisawa da ita, ya zama tilas sai na shiga. Sai na shiga, sai na watsa masa ƙasa a furar da ya dama, in ga ta yadda za a yi ta shawun masa.
Manta da group ɗinmu, amma idan ya yi wasa, makarantar ne su ta gagare shiga don uwarsa.
Gaskiya ne Haidar, ku ne makarantar nan. Dole duk wanda za su jibi sai ya bi ta gobe.
Wannan haka yake.
Adnan, lokaci yayi da ya kamata ka zama jarumin namiji, ka zama zakaran gwajin dafi.
Ban fahimci abin da kake nufi da haka ba.
Ina nufin ka fita daga sabgar lamarin yarinyar nan Nabila.
Bashir, ban fahimci abin da kake nufi da hakan ba.
Kwarai kuwa, tunda ba ciki ɗaya kuka fito ba. Adnan, 'yan mata nawa ne suka miƙa ma katin gayyatar soyayya su ka ƙi amsa? Adnan, har ka manta da wulakancin da yarinyar nan Nabila ta mana jiya a ƙofar gidansu? Alamu sun nuna mana Nabila ba ta yin ka a yanzu.
Idan ku haka ne, ban ga kyan ɗan kunna a kunnen jaka ba.
Bashir, dama shaye-shayen da kake akwai ranar da za ta iya nuna ka?
Me kake nufi da haka?
Kai mahaukaci ne.
Adnan kenan. Ni da kai na ga wanda ya dace a kira shi da wannan sunan.
Bashir, Adnan kama gaba.
Furucin da Adnan yake nan akan Aliyu.
Ni fa dama har na kusan kawo ƙarshen tarayyar Nabila da Adnan. Abin har ya kai da kisan kai?
To Hajiya, idan banda abinsa, mutumin da ya zo yake jinya a nan zai kuma tafi ya bar sa tare da Ramla ɗin a nan, amma kuma har shi ne sai ya irin wa'annan furucin?
Yaya, ya kamata fa a zauna a nazari akan maganan da Adnan ya yi. Idan Allah ya kaddara ba shi ba ne mijinta, to tabbas zai iya kashe kowa yi ta aura. Ni na san waye Adnan wajen naci, musamman akan abin da yake so. Kuma ga dukkan alamu yanzu gaba ɗaya Adnan baya cikin zuciyar Nabila.
To ga shawara. Ina ganin Nabila ta shirya ta tafi can Gombe wurin kaka, ta je ta zauna a wurinta, idan Allah ya bata miji ta aure a can.
Shikenan.
Kowa ma ya huta.
Hakan ma zai fi sauƙi.
Ciwon zuciya.
Shine Allah ne mata zaɓi da abin da ya fi alkhairi a kai.
Amin ya Allah.
Shine kawai.
Amin.
Idan babu ke mai suna ni ma babu ni.
Ya yi yawa.
Sakayya, sakayya.
Me yasa kike ƙoƙarin tinkarar da ni da kaskon wuta a kanki? Bayan kin san cewa babu wanda zai iya kashe gobarar da za ta taso daga cikin wannan dannan.
Tunkarar da ni da kaskon wuta ai ba ƙaramin haɗari ba ne.
Babu yadda za in zauna da mutum yana cin amana na. Wallahi dole ka bar gidan nan.
Ni na sauƙi Sadiq a gidan nan a lokacin da ya zo a ɗakinka. Don haka yanzu zan mai da shi ɗakina. Kowa ya yi amfani da ɓangarensa. Me yasa kika yunƙurin ɗaukan dakon wuta ba tare da gamar ruwa a kanki ba?
Shekaran jiya na kira wayanka baka ɗaga ba. Jiya na kira baka biyo baya ba. Sannan na maka text baka min reply ba.
Waye Najib?
Ina za ka je?
Zan tafi in bar gidan nan. Har sai kin faɗa min menene tsakaninki da Najib.
Ɗaurowa take a ɗaure alƙali.
Wani burga za a gaya wa kifi wajen wanka?
Kin san an ce rarrashin fiɗa kamun ƙafa.
Ashe dama baka suna da su kuwa, shi yasa kake ƙoƙarin cire min linzamin doki na? Me yasa kake ƙoƙarin tunkarar wuta? Ko dan bata taba kona ka ba ne? Duba ka gani.
Kyale ta Najib, tunda ka samu abin da kake so, kai ne da riba ba ita ba.
Ita wahainiya ko ta rikida ta zama ja, tana nan a sunanta wahainiya, ba za ta taɓa canjawa ba. Da idona na ga abin da ya zama hujja ta zahiri dangane da sabuwar alaƙar ke ƙulla tsakanin ke da ke da shi. Na ga kamar baka ganin kaina da gashi.
Baka kalli zafin ɗan birin da ke cikin wuta ba, amma kake ƙoƙarin yin min tozali da shi.
Ya aka yi idanuwanka suka makance?
Makaranta zan yi saboda in ƙara samun natsuwa abubuwan da na aikata a baya. Allahu subhanahu wata'ala ya shirye ni da shiryarsa. Yanzu duk abin da na aikata a baya don na daina.
Husna, ba za ki nema wa kanki kima da daraja ba a maimakon zubarwa da kanki kima da daraja a idon duniya?
Ga wannan sadaka ne, ka fito da kuɗi.
Ban buƙata.
Shiga! Ba ki shiga mana?
Ke. Kin gane wannan fuskar? Kai wani ita can gida.
Wallahi duk san a siya na ɗan garuwa ba zai bi ta layin da ake gobara ba.
Ba kai ba ne ka kwaci kanka, kuma ba kai ba ne kai namijin ƙoƙari.
Ban san lambar da aka turo hotunan da shi ba, kuma na kira lambar a kashe.
To lallai in dai har haka ne, hukuncin da ka yanke a kansa ya girma laifinsa nesa ba kusa ba.
Kana nufin ka ce ba shi ba ne a jikin hoton? Kana so ka sanar da ni cewa Sadiq bai san tsakanina da Siyan ba? Babu wanda ya isa ya raɓe ta domin tarwatsa soyayya ta da ita. Ban nemi ganin bayansa ba.
Sakayya, sakayya.
Nabila ta zo gidan nan shekaran jiya. Yanayin girman jikinta da na gani ya sa na yanki ina take tunanin anya ba aure da zan yi ba kuwa. Hankali na ya tashi sosai da na ga girman da ta yi. Haka na sa na fara shawaran da in aurar da ita.
Na'am.
Ko da bata gama karatu ba kuwa.
Haka ne malam. Amma da za a bari ta gama makarantar ya fi.
Aliyu da Nabila sun so junansu, amma Allah bai yi mijin aurenta ba ne. Ina tunanin zan ma yaron nan Jabir sakayya da Nabila idan har sun amince da junansu, to na bashi Nabila.
Nabila tana da wanda take so a yanzu. Dan har ya nemi a bashi damar ya fito, zai ma zo ya gaishe ka ka gan shi.
In dai ka yi bincike a kansa kuma iyayensa mutanen kirki ne, to shi kenan mu yi addu'a Allah ya sa shi ne alkhairi.
Amin, amin.
Tafiya ba mutuwa ce ba.
Na gajiya, ya al'amura?
Lafiya. Alhamdulillah.
Madalla. Bismillah, zauna ba.
A baba, nan ya isa ma, bashi kawai nan ya isa.
A'a, a'a, ni fa babanka ne. Ka zauna.
Shi ke. A mutanen gidan.
Lafiya lau wallahi.
Ai daga can gidan nake baba, na je babu kowa a gidan.
A mun tashi a wannan gidan.
To baba, gyara za a yi?
A'a, masu gidan ne suka buƙata abinsu shine muka tashi.
Baba, daman ba gidanku ba ne?
Ba gidanmu ba ne. Mai gidan ne buƙata gidansa.
To baba, yanzu ina za ku koma?
Ita iyalin nawa tana gidan yayanta. Ni kuma shine na zo nan wajen abokina mu ɗan yi fira kafin an jima in koma inda zan ɗan samu in kwanta.
Allah sarki. Allah ya rufa mana asiri baba.
Amin dan ya Rasulullah.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin, na gode.
Ehem, Jabir, dama ka ce kana so ka min wata magana.
Na'am daddy. Eh, amma daddy, mu bari sai ka dawo tukuna saboda na ga kaman ka yi latti ne, time ɗin ya.
Yawwa, kuma gaskiya saurin nake yi, bari in mun dawo ma ci gaba da magana ko?
Ah, idan ka ga Zara, za ga wata.
Wannan haka yake. Hafiz, yau kai na unguwar tamu?
Ya, wallahi to ya gidan. Salim, sai ka yi da gaske domin Kamal shegen sama ne. Idan ka ga ɓera yana zagaye da gida, to da alama gidan zai shiga. Sai ka yi da gaske. Yanzu haka maganar da nake faɗa maka, ya yi zama da wasu daga cikin abokansa domin su ɓata ruwa ba zan shi sha ba.
Wai wani abu ya sake faruwa ne?
Muktar, ban san menene na tare ma Kamal ba.
Shawarar da zan baka ita ce Salim, Kada ka damu, ka kwantar da hankalinka. Matuƙar soyayya Nabila tana tare da soyayyarka a cikin zuciyarta, wallahi ba zai taɓa cimma burinsa akan abin da yake so ya aikata maka ba ko ma menene.
Ya ci alwashin ko ta halin ƙaƙa haƙansa sai ya cimma ruwa akan Nabila.
Salim, shawarar da zan baka, ka sake neman daman tura iyayarka gidan su Nabila. Kaka idan aka yi hakan zai yi mata shamaki da dukkan wani namiji wanda yake santa.
Tabbas shawaran ka zan ba abokina.
To insha Allahu.
Sai sa nake son ka. Zan nuna mai tashi wasa ne abokina.
To shikenan, ba damuwa. Ina tare da kai kuma duk rintsi duk wahala.
Shawarar ka zan bi.
Insha Allahu za mu san me za mu fita akan lamarin.
Na gode Hafiz.
Ina za ku je ne haka?
Zai ɗan taka mun ne in ƙarasa gida.
Ok, to mu tafi gaba
Eh wallahi zan taka.
To shikenan mu je.
ɗaya mana.
A gaskiya abinda Alhaji Barau ya mana gaskiya bai mana abin nan ba. Kana zaune a gida rana tsaka a ce ka tashi.
Gaskiya ba daɗi, amma ni ban ga laifin shi ba.
A
Dan ya ce mu tashi shekara da shekaru fa muna zaune a gidan nan kyauta. Bai taɓa cewa mu bashi komai ba, kaga ko yanzu dan ya ce mu tashi mu bashi waje ai ba laifi.
To amma sai a tashi mutum a rushe a mai da wurin kiwon dabbobi yayin na yayi daidai.
Malam Abubakar kenan. Abin da ya mana baya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun ji daɗi mun gode. Fatanmu Allah ya ba mu namu. To,
To insha Allah ba komai, in baka manta ba ka san makwabci na matan Allah ya sa matan shi ta haihu gobe ne suna.
ai insha Allahu da mu za a yi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Dadi, ina wuni daɗi?
Jabir. Dama kana ciki ne?
Eh wallahi daɗi.
Na gajiya.
Lafiya.
To sannu.
Sai aiki baka fita ba?
A lafiya ƙalau, ban fita ba tukunna, ina nan na ɗan nazari tukunna.
Dama daɗi wata alfarma na zo nema ne a wajenka.
To duk alfarmar da kake nema wurina Jabir, in ina da ita zan yi maka. Saboda kai ɗa ne wadda ake alfahari da shi.
Na gode daɗi.
Jabir, ina alfahari da kai.
Na gode daɗi. Dama mahaifin abokina ne Aliyu. Aka tashe su a gidan da suke a zaune. Yanzu haka ba su da gidan da za su zauna.
Subhanallahi. Lalle suna cikin wani hali. To yanzu me kake so a yi a kai?
Gidan nan da aka siya ne wajen Hajiya Jidda. Nake so a ba su su zauna kafin su samu nasu.
In dai wannan alfarmar ce Jabir, na yi maka ita. Domin iyayen Aliyu sun wuce haka a wurinmu. Kun yi abota da Aliyu irin wacce ake so a yi. Ka je wajen amarya ka anshi kiɗin gidan, ka je ka ba su su zauna har lokacin da Allah zai sa su samu nasu.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya maka albarka Jabir, Allah ya maka albarka.
Allah ya ƙara arziki.
Yawwa. Jabir,
Na'am daɗi.
kana yi wa Aliyu addu'a kuwa?
Eh sosai ma kuwa daɗi, har da sadaka ma sosai.
Babu abin da zai buƙata a wajenka yanzu da ya wuce wannan addu'a.
Gaskiya ne daɗi.
A dage.
Insha Allahu za a dage.
Allah ya muku albarka.
Amma na gode.
Allah ya muku albarka. Na gode. Jabir. Kaga yaro da hankali.
Me yasa yayanka ya ce kar a kira namban kowa sai da ta mahaifina?
Tun da ka ji ya faɗa haka, akwai dalili. Ɗazu ma na ƙara trying number switch off. Banda abinka ai gobe kamar yanzu haka ai ka tsufa a gida.
Wallahi kakkaji yanda na ƙosa in ganni a gida.
Allah sarki.
Yanzu haka fa iyayena suna tunanin bana raye kwata-kwata.
Iya. Hajiya ce.
Okay.
Hello Hajiya. Eh. Okay to ina zuwa. Ah. Hajiya ce ki kira na. Mu je ne ko kana nan?
Okay. A'a, ina nan tukuna zan ɗan huta tukunna.
Okay to bari in je.
Yawwa, ka gaishe ta. Ai.
Sakayya, sakayya,